Kun san yanzu akwai wani abu da ya taso yanzu. Yanzu kalmar kafiri, yanzu ba Qur'ani ba ne yake faɗar ta, gashi nan za mu ci karo da ita, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn maryam. To yanzu kafirai suna nan suna faɗa kar a ce musu kafirai. So ya kamata su fahimci me kalman mai kafiri take nufi ko? Tunda in an ce kafirai aka yi shiru, kalma ce aka faɗe ta da Larabci, ba a yi mai ba, ba fassara ta ba. Ko ina ba ta fahimta? To yana da kyau su fahimci asalin ita kalmar kafiri, kamar yadda ake cewa musulmi, ai ba fassara ta ake ba, musulmi musulmi kawai. Yadda ka ji shi da Hausa haka kalmar take da Larabci. To haka kalmar kafiri, in kai ka je ka koyi Hausa ka ji, to kai da ke saurare asali ka sanin kalmar kafiri ba fa kalma bace ta Hausa, Larabci ne. Yanzu yana buƙatar sai an maka fassara mai kafiri. To yanzu dan Allah, yanzu yayin da suke fahimtar cewa wannan abun su a gurinsu aibatawa ne, yanzu da mu wata kalma da aka ambaci kafirai a Ƙur'ani goge ta za a yi? Eh, ko ya za a yi? To kaga su a gurinsu yanzu haka ne, suna nan suna wannan da'awar yanzu, suna faɗa cewa ce masa kafirai to zagin su ne, haka suke faɗa. So da haka zance na gaskiya, a shekara 23 duk abin da Allah ya ce annabi ya isar ya isar. Annabi bai ɓoye komai ba. Wadda duk wata aƙida da kaga tana tuhumar annabi cewa ya faɗi wani abu bai faɗi wani abu, to aƙidar banza ce. Aƙida ce da ta ci karo da littafin Allah da sunnan manzan Allah. Kuma duk abin da za su kawo maka sai dai su karkatar da shi su mai muguwar fassara, amma ba haka abin yake ba. Da haka a ƙarƙashin wannan za mu tsaya hatta ababen da suke kafa hujja da shi cewa wai an ɓoye ɗin, za mu ɗauko mu ce a'a, ba ɓoyewa aka yi ma. Wa inna ma kawai matsala ta ilimi ta akwai wacce take da alaƙa da ɗaliban karatu, akwai wacce take da alaƙa da kowa da kowa. Ko kuwa tunda wani lokaci wata matsalar ma ta nahau in ka ɗauko ta kana tattauna ko sarfu ko balaga, akwai wanda shi kawai ya dai ji ka kawai Allah ya bashi ladan saurare, amma bai san ina ka fito ba, ina za ka je. Ko kuwa matsala ce da ba ta da alaƙa da shi. Amma wanda yake ɗaliban karatu sanda kake tattauna matsala da Allah yana jin daɗi ko bai jin daɗi? Kaga yana jin daɗi. Sai da kowa da abin da wali kullin darajatin mimma amilu.